Da farko sunana Abdullahi Fatu, wanda aka fi sani na da Abba. An haife ni a shekara ta 1996, kusan kimanin shekara 24 kenan. Yauwa, na fara koyon wannan sana'a kusan ina aji 5 zuwa 6 haka na makarantar secondary school. So a tsakanin shekara ta 2013 kenan zuwa 14, saboda na gama secondary school a tsakanin shekara ta 2014. Kaga kimanin akalla shekara 6 da wuce kenan ko 7. So na tsinci kaina ne a wannan sana'a dalilin kusan zan iya cewa ta wani ɓangaren kamar gada ne ko kuma ta wani ɓangaren saboda na koyi ta ne a hannun ƙanin mahaifina wanda ake kira da Rabi'u, wanda tsohon ma'aikacin Aminiyon ne wanda ya daɗe yana koya kuma oga ne shi har yanzu. So mun fara koya ne a wajensa lokacin ina aji 5 a sakandare aka na ga ya dace cewa mu je mu fara koyon sana'a, saboda sana'a kusan rigar mutunci ce, rigar 'yanci ce, musamman yadda rayuwa ta zama a halin yanzu. So shi ne muka ga ya dace a lokacin muka je muka fara koya, kuma Allah ya taimake mu a lokacin ana ayyuka sosai haka har muka iya. So a lokacin gaskiya wani lokacin za a ga mutane da dama sun taso ba su damu da su koyi sana'a ba, ko kuma saboda ganin cewa wasu suna da gata ko kuma wani ma ba shi da gatan, amma a'a shi a ganinsa kawai musamman irin ƙananun sana'o'i irin wannan za ga kamar bai damu da su ba, saboda yana ganin cewa ba wata madogara ba ce ko kuma a'a ba zai yi arziki da wuri ba. So amma a hankali a hankali idan Allah ya taimaki mutum ya je ya koya, wataƙila zai iya riƙe kansa ya riƙe wasu har ma ya zama kwatance a cikin al'umma. So a lokacin dai lokacin muna koya har na ɗan yi tafiye-tafiye kafin nan bayan nan, amma Allah da cikin hikimarsa ya sa na dawo muka ci gaba da wannan sana'a har yanzu gashi na mallaki wajena wanda ya zama cewa shi ne ƙashin kaina, kuma ina da tarin yara a ƙasa na wanda muke tafiyar da wannan harkoki a koda yaushe. So wannan abun jin daɗi ne, abun gudunmawa, abun ayaba ne ganin cewa dai duk da dai ga ni kusan zan iya cewa ba wani babba ba ne ba, mai mafi ƙaran ina cikin matasa wanda suka fara tasowa a halin yanzu. Kusan gaba ɗaya shekaruna ba za su wuce shekara 23 ba, shekara 24. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihin a taƙaice. Gaskiya babu wani ɗan adam da zai taso wanda ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya koyi wata sana'a musamman a daidai wannan lokaci ba tare da ya fuskanci ƙalubale. Ƙalubalen da kusan muka ɗan fuskanta a lokacin, saboda a lokacin akwai ayyuka da ake yi gaskiya na garuruwa sosai. So wani garin ma za ku tafi mai nisan gaske, wanda za ku tafi wani lokacin kamar lokacin ana akwai wata gwamnati da ta wuce a baya ana ayyuka a kusan local government 24 hours, wanda in ba zan iya mantawa ba yana da alaƙa da kamar gwamnatin da ta wuce a baya, saboda ta yi gine-ginen makarantu kuma an aiwatar da wayannan sana'o'i a irin wannan block block ɗin da aka gina haka mai hawa ɗaya. So akwai irin ƙauyuka kamar na nan wanda suke wajen jihar Kano haka, kamar irin su Getso, irin su Gaya haka da sauransu, irin su Doguwar Tudun Wada, duk mun je irin wannan garuruwan. Wani lokacin za ku ɗebi kaya ma ku tafi da su, za ku je ku sa, wani lokacin mota ta lalace, wani lokacin ma ka fito da sassafe, wani lokacin ko karyawa ba za ka yi ba. So kana zuwa za a ce ku ɗebi kaya ku loda a mota, haka za ku tafi. Idan kuka tafi hanyar nan ba mamaki wani ma a cikin ku tunda ba wai kuɗi ba wani kuɗi za a ba ku ba wanda za ku riƙe, haka za ku tafi kuna jin yunwa, dole haka dai za ku je ku yi aikin nan duk da a matsayin ku ya kai. Babban ƙalubalen da muka fuskanta a lokacin, saboda a lokacin mutum zai iya tasowa yana ganin kamar cewa shi da ya fara zuwa koyon aiki, a'a shi Kuɗi kawai yake so ya samu a lokacin. So duk mun yi irin wannan tunanin a lokacin, amma cikin hikimar Allah wasu ma za ka ji suna ta ƙorafi ba a ba su kuɗi, ba a ba su kuɗi. A'a, a babban abin da ake so ashe a lokacin abin da ba mu fahimta ba shine ka iya. Idan ka iya, to alhamdulillahi an samo kan zaren. A nan ake so duk wani abu da zai faru, duk wata wahala da zaka sha, babban buri shine ka iya. In dai madamar aka ce ka iya sana'a, komai wahalar da zaka sha dole ka jure. In dai aka ce ka iya, to ai ka gama, ka wuce wajen. Komai idan shekara 100 za a yi, in Allah ya yarda, in dai ana rai ana raye, duk inda za ka je a faɗin Najeriya, in Allah ya yarda, ko a ina ne, in dai aka ce wannan sana'a ce, za ka iya zuwa ka ci abinci a wajen insha Allah. Wannan shine abin da wannan guri kamar yadda ka gani gaskiya guri na ne. Kamar yadda na gaya ma cewa sunana, za ka ga gurin kusan an sa AB Aluminium, to sunana Abdullahi. So amma a yadda jama'a suka fi sani na shine Abba. To shine na laƙa mai suna, sa mai sa AB a taƙaice kenan. Wannan guri na ne, mallaki na ne, kuma na buɗe shi kusan shekara, mun shiga shekara dai ta uku kenan dai a taƙaice. Ba da yake ban daɗe da buɗe shi ba gaskiya. Na buɗe shi shekara 2 da ta wuce zuwa 3. Gaskiya kamar yadda ka sani, kowace sana'a matuƙar aka ce yau sabon sabon abu ne ka fara a guri wanda da babu shi, sai ka zo da shi wajen, to tabbas za ka fuskanci ƙalubale kala-kala. Na farko, idan ka zo kai samfur, tunda mun fara da samfur ina ga bai fi guda uku ba ko wani abu makamancin haka. So idan ka zo ka kasa, tunda wannan sana'a ce tana buƙatar kasa kaya, ka fito da su wanda za su wuce da sauransu su ga wannan kaya. So gaskiya za ka ga ma kamar mutane ma farko kamar a makance ma ake wucewa, za ka ga kamar ma ba ma a ganin ka ma, kusan ba ma a lura da waye waye. To daga haka dole sai kai haƙuri. Tana buƙatar haƙuri da jajircewa gaskiya, sai ka yi haƙuri sosai da sosai. Dan haƙurin nan ba za ka fuskance shi ba sai kana ciki, sai kuma ka kasance cewa kai ka reni wajen kusan farko, kusan kai ka fara farko. To daga nan za ka tabbatar da cewa wannan haƙurin da ake faɗa na sana'a, idan ka fara da farko dole ka yi haƙuri, ka jajirce, ka tsaya yadda ya kamata. Sannan daga baya in Allah ya yarda, insha Allah, in dai ka yi haƙuri, to za ka ga alfanun abun, za ka gane cewa komai yana buƙatar haƙuri da juriya da kuma addu'a, da kuma addu'a. Saboda addu'a tana taimakawa a dukkan wasu al'amuranmu na rayuwa. Gaskiya a can farko farko wannan sana'a tamu sosai tana da alaƙa da kusan cewa ƙabilu. Ƙabilun nan kuma wanda suka yawanci daga a kudancin Najeriya suke, wanda suka gangaro har zuwa ga arewacin Najeriya. Saboda yanzu za ka ga kamar yadda mu yanzu muke a nan jihar Kano, so kusan dandalin inda ake wannan harka ta aluminium shine kusan Ƙofar Ruwa. A nan akwai manyan ma'aikata a nan, sannan akwai manyan diloli masu sai da kaya. So a nan kusan zan ce wannan sana'a a nan babban kamfanin gilas yake. So a nan zan iya cewa daga nan mutanenmu suka fara zuwa suna koya, har suka fara fitowa irin wajen gari haka ana bubbuɗe gurare. Amma zan iya cewa duk da aƙalla wannan harka tamu ta ni ta hannun wanda na koya ƙanin mahaifina ne, so shi kuma ya koya kusan a wajen sirikinsa. Ma'ana ina so in ce mahaifin aƙalla su kuma sun daɗe suna, aƙalla zan za su iya kaiwa shekara 15 ko kuma 17 da fara wannan, da fara koya a wajensa, shi ogan nawa kenan, ƙanin mahaifina. So kaga an samu nasara ta nan ɓangaren, duk da kuma sana'a ce in ka duba wadda take tafiya da kusan zamani. Duk da aka ce zamani kuma an kakkarɓe ta gaskiya sosai, saboda kusan kowane gida yanzu za mu iya cewa hantsi leƙa gidan kowa ne wannan sana'a tamu. Za ka ga cewa in gidan wane babu, kai da wahala ma dai ka ƙirga gida 10 baka sami gida tara, takwas suna da wannan kusan wannan irin kaya namu, irin wannan gilas da aluminium haka a cikin gida ba gaskiya da wahala, sai illa kaɗan. A gaskiya lokacin da na farawa ni kaɗai ne a nan wajen, ni kaɗai ne. Saboda lokacin a nan nake zuwa in wuni in tashi, wani lokacin ma ba wanda za ka ga ya zo wajenka. Shi sa kamar yadda na gaya ma a baya, za ka ga cewa ma mutane ma kamar a makance ma suke wucewa, kamar ma ba a ganin ka ma. Amma da haƙuri da haƙuri har zuwa muka, gaskiya dai ni kaɗai ne a nan gurin, ni kaɗai ne. Abin da ya faru shine kafin ma in kama yin shagon, akwai shaguna da aka nema da dama wanda gaskiya ban same su ba. To shi ma wannan ɗin dai da ƙarfin addu'a da kuma abun nan, saboda shi guri ma dai kafin ka buɗe shi yana buƙatar cewa ka je gurin ka duba ka gani yaya yanayin gurin, Zai baka dama, a'a, akwai irin masu harkoki naka da yawa a gurin, a'a, shin gurin nan yana buƙatar a sabunta masu irin wannan sana'a taku ba su zuwa. Kaga duk irin wannan zai baka processing ɗin damar cewa da kuma yanayin area waje. Duk irin sana'a irin wannan tana buƙatar ka fara zuwa ka duba irin wannan. So sai ka duba irin wannan, ka tsaya, ka yi tsanaki, ka yi tunani, ka nemi shawarwari misali, ka yi addu'a, sannan har za ka samu ƙwarin gwiwa da confidence ɗin cewa ka zo ka kama wannan waje. Saboda in Allah ya yarda, in dai mutum ya bi wannan matakai, bana tunanin in ya buɗe ƙasa da shekara ɗaya ko bayan shekara ɗaya, ko da ba a samu kwastomomi yadda ya kamata, a mutum zai yi tunanin wai a ya rufe waje. A shi a hankali a hankali, kamar yadda na faɗa, in dai mutum ya bi a hankali a hankali, in Allah ya yarda zai kai ga ci, in Allah ya yarda zai samu abin da ake so. Gaskiya a cikin wanda muke aiki da su akwai, zan iya cewa akwai ƙannena, sannan akwai wayanda iyayen suke kawo su zo su tambaya, ce akwai buƙatar a kawo, dan Allah za mu turo yaron ya koyi wannan sana'a za ku. Idan mun ga da hali mukan bar permission a zo a koya wannan harka. In kuma mun ga kamar yadda gani yanzu za ga ina ga muna da yawa haka a wajen. To kamar yadda na gaya ma, kusan akwai abokina ma wanda shi kusan yanzu haka wato ainihin ya gama jami'a yanzu haka, ba don wannan yanayin wannan cutar ce da wannan lokacin ya kawo bai ma tafi NYSC ba, amma da tuni yana can bautar ƙasarsa insha Allah. A'a, ban taɓa gaskiya, wato ainihin ta ɓangaren yaye wannan ban taɓa yaye yara ba, saboda in ka duba kamar yadda na gaya ma bai fi shekara 2 ba zuwa shekara ta 3 kusan zan shiga a wajen nan gaskiya. Saboda haka ban taɓa wani yaye yara ba, amma dai muna ƙoƙari mu koya musu sana'a kusan in Allah ya yarda sai dai ko zuwa nan gaba haka in Allah ya yarda. Wato zan iya cewa alhamdulillah wannan sana'a ta taimaka min ƙwarai da gaske wajen taimakawa iyaye, 'yan uwa da abokanan arziki da ƙanne da kuma yayye. Tunda alhamdulillahi kusan zan iya cewa dama a gidanmu kusan ni ne babba, ina da ƙanne da sauransu, to ta taimaka min. Sannan kuma ta ɓangaren wani abu a ƙasa zan iya cewa na mallaki guri yanzu wanda in Allah ya yarda ƙarshen damuna, saboda yanzu yanayi na damuna za mu fara kusan aiki da shi. Sannan kuma kwanan nan zan iya cewa a cikin muna cikin corona nan na sai abin hawa wanda yake wato ainihin sabo ne ma insha Allahu zuwa yanzu. Wannan shine abin da ya faru. A'a, gaskiya a wannan harka tamu ba ni da wani certificate wanda kai tsaye zan iya cewa wannan certificate ne na wai na je wata makaranta a matsayin koyon aluminium. Kamar yadda na gaya ma tun farko, mun je na yi da na koyi wannan sana'a da na an batta ma, amma ƙarshe da Allah ya yi za mu dawo kanta, muka dawo kanta kuma muke amfana da abin da yake cikinta a halin yanzu. Wannan shine abin da yake faruwa. Matasa, kamar yadda ka ba shawara, abin da ya ba 'yan uwana matasa shine har kullum ba ma mantawa, ko kuma zan iya tuna mana cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Duk wata al'umma da matasanta suka ruguje, to haƙiƙa an karya ƙashin bayanta. Duk wata al'umma da matasanta suka shiga wani tunani wanda ya sha bamban da na ƙoƙarin dogaro da kai, to gaskiya wannan al'umma ta samu matsala. To shawarar da zan ba su a nan shine mu tsaya mu dogara da kanmu, ko da ta ɓangaren mutum ya yi karatu, ko da Allah ya sa bai yi karatu ba, ya tsaya dai ya koyi sana'a. Saboda sana'a gidan mutunci ce, za ka iya riƙe kanka, ka riƙe 'yan uwanka, ka riƙe iyayenka ma, duk za ta iya, saboda ba inda ba ta kai mutum. Saboda sabga aikin nan kamar yadda na sani ana irin manyan gine-gine, wataƙila gidan mai, gidajen mai da sauransu, za ka iya ko da ba wannan sana'a ba, a'a, mutum yana karatu yana sana'a, yana karatu yana sana'a. Kamar yadda na gaya ma, na yi kandi, ko in ce na kammala secondary school a 2014. So gaskiya ban ɗora ba sai a wannan karan, amma yanzu ina kwaleji, ina aji biyu a kwaleji ilimi. Saboda yadda abubuwa suka tafi da ban ɗora ba, amma yanzu na ɗora. Kuma bayan buɗe wannan guri ne wato ainihin na koma makaranta. Kaga ina iya riƙe kaina, sannan akwai ƙannena da suke makaranta, su ma suna ƙarƙashina suna tafiya, akwai sauran yara. Kuma sannan kamar yadda na gaya ma a baya, akwai abokina wanda shi kansa yanzu haka wato ainihin zai tafi bautar ƙasa, kuma ya zo yana ƙoƙarin koyon wannan sana'a. Saboda ko da a can ɗin ma ba mamaki suna irin wannan harkar sana'o'in hannu. Ko da ka fito ya zamto cewa ka fito da kaga yanzu haka mai wataƙila in ya tafi can Ba mamaki zai ce ga ɓangaren da ya ɗan fi ƙwarewa a kai, zai ɗora a kai. Wannan shine a taƙaice. Kamar yadda ka sani dai, wannan sana'a tamu tana da alaƙa ne da wutar NEPA, ko kuma in ce wuta wadda take, ma'ana wadda take da ta NEPA dai a taƙaice. To yadda aka ce irin wannan kuma za ka yi amfani da injina masu ƙarfi irin wannan, aka ce kuma ana buƙatar ka koya a kansu. To dole za ka fuskanci kusan zan iya cewa akwai ɓangaren wani lokacin ga kuma gilas. Kuma gilas kowa ya sani abu ne mai kaifi wanda idan ka riƙe shi ba daidai ba ma zai iya yankakka ko ya ji ma rauni, ko wannan abun duk ya faru da mu gaskiya. Da kuma ɓangaren wannan abun na huda wanda muke kira da drilling a turance. To kaga shi ma wannan abun yanzu yanzun nan zai huda ma hannu ƙwarai da gaske. Kuma ni kaina hakan ta taɓa faruwa da ni, wanda ya huda min hannu garin koyan aiki. So wannan duk ba wani abun nan ba ne ba, don ba lallai ne ma a irin wannan wajen aiki ka ma idan kana koya ka ɓule, ko in dai ɗan ƙaramin abu ne ko ka yanke, ba lallai ne ma a baka haƙuri ba, saboda za a iya cewa koya kake. Eh, kamar yadda ka sani, wannan sana'a tamu ba ta da alaƙa da wani mutum keɓantacce a ce shi ne zai dinga baka aiki ko kuma a'a da shi ka dogara. So sana'a ce ta mabambantan mutane daga ɓangarori. So kaga shi in aka ce mabambantan mutane daga ɓangarori, yana da alaƙa da individual differences. Wani ya fito daga can, wani ya fito daga can, wani alaƙarsa ma in ya zo wajenka a matsayin shi yana buƙatar a'a zai zo ma ne da kusan farko zai lallaɓa ka da sauransu, amma idan aka haɗa aiki ko kuma ya tafi ya ebi kaya ya ce misali za ka biyo shi bashi zai kawo ma, wani ba zai kawo ma ba gaskiya. To amma dama wannan sana'a hannu ita koma wace iriya ce, ana kuka da masu aikin hannu gaskiya ta wani ɓangaren, saboda wajen kamar misali wajen rashin cika alƙawari. So dole a cikin harkar sana'ar mu sai ka zama mai cika alƙawari, ka zama mai juriya da cika alƙawari. Saboda abin da kusan za ka yarda da shi a cikin wannan harka tamu shine da ka cuta gara a cuce ka. Saboda duk wata sana'a, musamman aka ce guri ne da kake da shi keɓantacce, workshop ne, to gara a cuce ka da ka cuta. Saboda in aka cuce ka, in ka cuta wani, ba mamaki daman ba mai haƙuri ba ne, zai zo akan haƙƙin nan nasa zai ci ma mutunci, zai yaga ka. Wani kuma a lokacin zai ƙoƙarin ya shigo ya kama aiki. To a daidai lokacin da ya zo ya kama wannan aiki fa, matuƙar ya ga cewa ana hayaniya, ana hargitsi a wannan wajen, ba zai taɓa kama wannan aiki ba ƙwarai da gaske. Saboda zai ce wannan ba wannan ɗan rigima ne, ko kuma a'a wannan gaskiya a harkarsa ba, ko da gaskiya ce da kai fa, in dai ya zo ya same ka, in dai ya zo ya samu, ko da kai ne da gaskiya, in dai aka zo aka samu gurinka ana rigima, ana hayaniya, to kawai kai ne baka da gaskiya, saboda a gurin sana'arka ne, a gurin aikinka ne. Wannan shine a taƙaice. Alhamdulillah, nan da shekara 5, shekara 5 lokaci ne mai tsawo, amma kuma kamar yau ne in muna da rai. So kamar yadda ka sani, nan gurin muna da wannan burin, insha Allahu za mu kasance masu wato ainihin buɗe wa yaranmu waje wanda muka rene su da sauran abubuwa. Saboda kamar yadda ka gani, akwai ni yanzu matashi ne, akwai burika a ƙasa da sauransu ne, amma dai komai in Allah ya yarda, slow and, kamar yadda bature yake cewa, slow and steady win the race. Insha Allahu wannan abubuwa za su kasance cikin, in dai ana tafiya a hankali, duk za a kai ga wannan cin. Nan da shekara 5 akwai abubuwa da muke sa ran Allah da za mu yi achieving masu ƙarfi insha Allahu.
Kamar yadda ka gani, wannan cutting engine ne. Ana amfani da shi ne wajen yanka 45. 45 wani abu ne wanda kamar nan, kaga nan ya yi ɗan haka, kaga ba normal a haka a yadda yake a haka yake ba. To saboda haka za a sa inji, za a ɗan karkato shi haka, a danna nan wajen, sai ya yanka haka, ya ba da wannan space ɗin haka. To shine ake abubuwa irin waɗannan da su, da kuma wata ƙofa wadda take taga ce, wata ƙofa ta taga, ba slicing ba. In kuma slicing ake buƙata, idan ana buƙatar a yi slicing da shi, ana amfani da shi wajen a yanka shi a haka. In aka yanka shi a haka, zai ba da duk abin da ake nema. Ya danganta da irin awon da ake buƙata. Awo za a auna, idan aka auna awo, to abin da ya baka na awon, ko na taga ko na ƙofa, to shi zai baka, sai ka yanka. To wannan shine dai a taƙaice irin abubuwan da ake amfani da shi na shi wannan injin. Kusan wannan da wannan duk ɗaya ne. Yawwa, sai wannan diamond kenan. Diamond shi kuma ana amfani da shi wajen yanke glass. Ya danganta shi ma da glass ɗin, da awon da ake buƙata na glass ɗin, ko na ina ne, ya danganta dai da awon da ake buƙata. Idan aka auna, aka ga awon da zai yi, misali na slicing ko kuma na wannan casement ko projector, to.
To idan ka auna ka ga awon, tunda duk lissafi ne, za a lissafa kaza da kaza, kaza da kaza ake buƙata. To idan aka auna aka ga lissafin da ya bayar ko kuma awon da ya bayar, za a auna sai a yanka. Wannan shine a taƙaice amfanin da ake da shi. Ɗalibi ne ni kusan na jami'a, don na ma graduate ne ni. Yanzu haka abin da nake jira NYSC nake jira. Kuma kafin nan ma na yi attending diploma in mass communication. So uwa ni ma ina da profession na jarida haka. To amma dai duk ba wannan ba, abin da ya ja hankali na na tsaya a nan wajen kuma na zauna, Ubangiji Maɗaukin Sarki, ka san komai akwai ƙaddara da abubuwa haka da suke zuwa wa mutane a rayuwa. Kuma gaskiya ni tunda na taso a rayuwata mutum ne wanda baya son ya zauna ba tare da yin wani abu ba, ko kuma wani aiki na banza, ko kuma zaman banza. To saboda haka Abba abokina ne, kuma tsawon lokaci mun ɗauka muna tare da shi. Wannan yasa bayan na ga na yi graduation, maimakon mutum a ce ya zauna ba tare da wani abu da yake yi ba, kuma duk da dai ina da wasu abubuwa da nake yi sakamakon wannan lockdown ɗin da ya abun nan da ya zo, abubuwa dai suka tsaya. To saboda haka na ga maimakon mutum ya zauna ba tare da wani abu ba, kuma ga NYSC yana jiran mu, ba mu je mu NYSC ba, ba na son zaman banza gaskiya tun tsawon lokaci na. Don tun da na yi sakandare zuwa yanzu, ban da wannan shekarar da na zauna, ban taɓa zama na yi wata ɗaya a gida ina zaune ba. Tun da na yi sakandare kusan a 12 na je diploma, na yi attending NCE, pre NCE, ban ci gaba ba, na je na yi diploma a mass communication a Poly, daga nan sai na je BUK. To kusan gaskiya ga baki ɗaya shekaru na a karatu suka ƙare. To amma kasancewar ba na son na zauna ba tare da wani abu ba, wannan yasa na ga cewar kasancewar za ka ga garuruwanmu ko kuma ƙasanmu yanzu sai kai karatun ma ba tare da ka samu aiki ba. To saboda haka wani abu na aiki yana da matuƙar muhimmanci a ce ka iya shi, ko ya yake, ko kasuwanci ko kuma wani abu na aikin hannu. Wannan yasa na yanke hukuncin cewa Abba maƙocinmu ne, ga ni ga gida ga gida haka muke da shi. To saboda haka na yanke hukuncin in zo wajensa mu zauna tare, so domin in koyi wannan sana'a. In na koye ta, idan Allah ya kawo aiki, ko da after NYSC ne, za a yi aiki, sai ma a iya haɗawa kusan da sana'ar. In kuma Allah bai kawo ba, Ubangiji Maɗaukin Sarki zai ƙaddara mana hakan, to muna maraba, shikenan, dama ga sana'a an riga an iya, za a je a ɗora daga cikin sana'o'in da muke yi.